Innal hamdalillah.
Tambaya me halascin shi halas ne. Kana faɗawa lokacin, ko in ce buƙatuwan yin wannan, kana yin auren mutu'an ne don guje ma aikata zina.
Media, tunda an san akwai masu raunin imani, za a samu masu raunin imani a social media, to sai ai zabarunsu da waɗannan 'yan iskan mata 'yan bariki.
Auren mutu'a ɗaya ce daga cikin mas'aloli waɗanda aka samu saɓani mai girman gaske a tsakanin al'ummar musulmai da 'yan shi'a. Kasancewar gaba ɗaya al'ummar musulmai sun haɗa akan cewa auren mutu'a wani abu ne aka yi na maguzanci kafin zuwan addinin musulunci, irin su shan giya, irin su auren mutu'a da sauransu. Kasancewar larabawan jahiliya suna da ɗabi'u da al'adu waɗanda suka ci karo da addinin musulunci. Idan muka duba ta fuskar aure, larabawan jahiliya suna yin aure irin kusan kala huɗu. Daga ciki akwai auren mutu'a, akwai wani aure da suke cewa nikahul istibda, shine aure na barbara. Idan matan mutum ba ta haihuwa ko kuma yana so ta haifa masa ɗa jarumi, sai tura ta wajen wani ya mata ciki, ko kuma ya ainihin tura ta zuwa wajen wani jarumi ya bata kuɗi ta kai masa akan ya mata ciki, ta dawo ta haifa masa ɗan a zuwan ɗansa ne. Haka zalika wani aure da suke na ainihin wato maza kamar guda 9 ko 10 su zo su sadu da mace a matsayin budurwarsu ce suna neman aurenta, bayan ta haihu a zo a jera su a duba wanda ya kama da ɗan a ce shine uban sana a ɗaura musu aure. Duka wannan yana cikin jinsin miyagun ɗabi'u da al'adu wanda larabawan jahiliya suke yi kafin zuwan musulunci. Haka zalika auren mutu'a yana ciki. Yayin da addinin musulunci ya zo sai ya haramta mafi yawa daga cikin waɗancan abubuwa. Bai hana su waɗancan miyagun ɗabi'u lokaci guda ba, sai sannu sannu aka raba su da waɗannan miyagun ɗabi'u. Sai da abin takaici, 'yan shi'a bayan dalilai na Ƙur'ani da sunna sun tabbatar da haramcin auren mutu'a, sun zo suna halatta auren mutu'a. Abin ban haushin ma ba da irin sigar da aka yi auren mutu'a a lokacin jahiliya ba, da wata siga ta daban wacce ko larabawan jahiliya idan suka kalla za su kira wannan sigar da ainihin wato ko zina. Shine mutum ya kaɗaice da wata mace a can wani guri ko su haɗa akan hanya, ya biya ta kuɗi a zuwan ya bata sadaki, za su yi aure da ita na zuwa wani lokaci, wanda wannan ya ci karo da asalin auren mutu'an ma da aka taɓa yi musulunci ya kau da kai kafin ya haramta daga baya, ya ci karo da shi. Kamar yadda Malam Baffa Hotoro ya bayyana a cikin wannan bidiyo da zan sanya muku na martani ga wannan baiwar Allah.
Ita mutu'a ɗin nan har manzon Allah ya bar duniya hukuncinta yana nan wanzajje, ba a shafe shi ba. Na uku, annahu la yahillu al-akhdhu bi ra'yi ahadin yukhalifu ma warada an Allah ta'ala. Ba shi halatta a riƙe ra'ayin wani in ya sabawa abin da ya zo daga Allah, aw an rasulullah, ko ya sabawa abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullah. Insha Allah ƙarin bayani game da bidiyo wannan dai is the part 2. Kamar dai da ne faɗa ne, kamar kuma shi ne dai kowa dai zai tambaya me halascin shi halas ne. Kana faɗawa lokacin, ko in ce buƙatuwan yin wannan, kana yin auren mutu'an ne don guje ma aikata zina. Da auren mutu'a da a ce ka yi auren mutu'a da a ce ka yi zina, wanne ne ya fi? Ba ma abu ba ne da za a kamanta su a lokaci ɗaya, ba ma abu ba ne da za ka yi kamanceceniya da shi. Ana auren mutu'a ne don guje ma aikata zina, shine kawai. Amma ba kawai okay.
Abin ban haushi, wannan yar shi'a ta bi sau magabatanta wajen ɗauko wata magana ta malaman sunna su gutsure ta, su saka wata yar gaba su ce ga malaman Ahlus sunna ma sun halatta abin. Kamar da ta yi wa maganar Sheikh Ja'far Mahmud Adam yayin da malam yake magana akan wato tamattu'i na aikin hajji, wato mutum ya aikin hajji ya haɗe hajji da umra, bayan ya gama umra sai ya ainihin cire ihraminsa ya jira har zuwa ranar 8, ranar tarwiya, sannan ya ƙara ɗaukar aniyar aikin hajji. Saɓanin wato alkiran, wanda idan mutum ya je aikin hajji ya fara umra yana nan da ihraminsa har ya kammala aikin hajjinsa. Shi yasa aka kira wancan na farkon da mutu'a, saboda sassauci da mutum ya samu na bayan ya kammala umra ya cire ihraminsa ya zauna ya ci gaba da yin duk abin da wanda ba Alhaji ba ne zai iya aikatawa har sai ranar tarwiya, sannan ya ƙara ɗaukar ihrami ya shiga cikin aikin hajji. To sai ta ɗauko waccan magana ta Sheikh Ja'far Mahmud Adam sai ta gutsure sai ta ce ai auren mutu'a malam yake nufi. Duk da kasancewar na san cewa wannan ba ra'ayinta ba ne, tsara mata akai, domin wannan abu ne da aka jima ni kana na shayi martani ga malaman su waɗanda suke rubutu a shafukan sadarwa na zamani da cewa ai gashi An halatta auren mutu'a, sai su kawo wancan nassi na wato tamattu'i na aikin haji sai su gwama. Haka zalika daga cikin hanyoyin da suke bi shine ɗauko shubhar cewa Abdullahi dan Abbas daga cikin sahabban manzon Allah ya halatta auren mutu'a. Kamar yadda suke fakewa da wani hadisi da Abdurrazzaq ibn Hammam San'ani ya ruwaito daga Abdurrazzaq, daga Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj, daga Ata ibn Abi Rabah cewa ya ji Ibn Abbas yana halatta auren mutu'a. Sai dai kuma ba su bibi nasoshin da suka tabbatar da cewa ainihin Ibn Abbas ya da daga wannan ra'ayi na halatta ba, kamar a inda Abul Qasim Tabarani ya ruwaito da isnadi sahihi daga Ibn Abbas din yana cewa da an halatta auren mutu'a, daga baya aka ainihin haramta. Baya ga haka ya tabbata cewa an ji Ibn Abbas yana kiran auren mutu'a da zina. Haka zalika ya tabbata cewa Ibn Abbas kafin mutuwarsa an ji shi yana cewa ya Allah ta zuwa gare ka daga halatta auren mutu'a da nai, na baranta zuwa gare ka daga halatta cin naman jaki da na taɓa yi a baya. Waɗannan abubuwa guda biyun, cin naman jaki, auren mutu'a, ya tabbata Ibn Abbas yana halatta su, daga baya ya ainihin dawo daga wannan fahimta. Kasancewar gaba ɗaya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun haɗa akan haramcin su, amma Ibn Abbas ya musu wata fahimta ta daban. Ibn Abbas bai fahimci halasta auren mutu'a mutlaqan ba, yana ɗaukar auren mutu'a a matsayin abin da ya halatta a lokacin tsanani, lokacin yaƙi ko lokacin da mata suka yi ƙaranci. A wajen Ibn Abbas yana ganin cewa wannan haramci da manzon Allah ya haramta yana nan a haramci, amma kuma a lokacin da ba lokacin jihadi ba, ba kuma lokacin da aka shiga ƙaranci na mata da matsi ba. Wannan shine fahimtar da Ibn Abbas yi. Amma daga baya, bayan dalilai sun bayyana a gare shi, sai da daga kan waccan fahimta. Haka cin naman jaki ya dogara da ayar qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala illa an yakuna maitatan ila akhir al-aya. Ya dogara da wannan aya wajen halatta cin naman jaki, cewa wannan ayar ta taƙaice iya abin da aka haramta, bata ambaci naman jaki ba. To amma daga baya bayan dalilai sun zo masa, musamman hadisin Sayyidina Ali ibn Abi Talib cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar Khaibara ya hana cin naman jaki da auren mutu'a. Sai Ibn Abbas ya dawo daga wannan fahimta da ƙarshe ya kuma bayyana tubansa. Saboda haka shubuhohin da suke kawo gaba ɗaya shubuhohi ne masu rauni. Hujjojin da za su kawo na cewa ai an yi a da kafin ainihin da can ana yi a musulunci ba su wuce hujjojin da wanda zai halatta shan giya zai kawo ba. Yace ai an sha gashi ma Allah ce la taqrabu salata wa antum sukara, in kun sha giya kada ku ainihin in kuna maye kada ku yi sallah. Sai ya ce to ai ta halatta kenan tun daga shi an yadda a sha, amma sallah ce ba a yadda a yi ba, ba tare da ya bibi sauran ayoyin da suke nuni da an haramta da sannu sannu ba. To wannan shine halin yan Shi'a, suna bibiyar abubuwa da yawa waɗanda shari'a ta yi magana akan su, bayan da ta yi shiru akan su sai su ɗauko waɗannan ainihin maganganu sai su halatta wa mutane ba tare da duba da ɗaya ɓangaren da ya haramta wannan abin daga bisani ba. Hakan ce ta sa malaman addini suka tashi wajen yin martani ga ita wannan mace, wacce mun san bayan da za a ce ta fito da wannan sigar ba tare da wani abu ne da ba wani ne ya sa ta ba. Tana so ta tallata Shi'a kamar da malamin Hotoro ya faɗa a cikin wannan martani, sai dai a cewarsa ba 'yan Shi'a za ta gayyato musu ba, za ta gayyato musu 'yan iska ne. Domin duk wanda zai shigo ta dalilin wannan zai shigo ne don ya more 'yan mata da matan auren Shi'a, a cewar Malam Baffa Hotoro kamar da ya ambata a cikin wannan bidiyo da zan sanya muku, wanda zan rerayo in taƙaice muku shi a yanzu insha Allahu ta'ala.
'Yan Shi'a sun gwada hanyoyi daban-daban don yaɗa wannan aƙida tasu mai baƙin jini, amma ba su yi nasara ba. To wannan shine salo na ƙarshe da 'yan Shi'a suka zaɓa. Suka koma su bi wata ƙazamar hanya, wata hanya ƙazama, ƙazamar hanya iya ƙazanta, shine su yi amfani da 'yan iska, 'yan mata, 'yan iska, 'yan bariki, a yi amfani da su su yi tallan zina. Da wannan tallan zina ɗin da shi za su iya farauto abin da za su samu wanda zai iya yadda da tafarkin nasu. Eh, ƙwarai, a musulunci a farkon lamari akwai wani abu da ake kiransa da suna auren mutu'a, wanda daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya soke shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayanin cewa Allah subhanahu wata'ala ya haramta wannan abu da ake kira auren mutu'a ila yaumil qiyama, har a tashi alkiyama. Allah ya haramta wannan aure, Allah ya soke shi. A farkon musulunci da ya kasance abu ne wanda mutane suke yi, ba a yi musu inkari ba, ba a haramta musu ba. Amma daga baya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayanin cewa haramun ila yaumil qiyama.
Auren mutu'a haramun ne har a tashi alkiyama. To abinda nake so yanzu, shi wancan auren mutu'a da addinin musulunci da ya zo da shi, ko mu ce addinin musulunci bai yi inkarinsa ba, daga baya addinin musulunci ya yi inkarinsa, shine auren mutu'a da 'yan shi'a suka ce bi ghairi waliyin wala shuhud. Ka samu yarinya a titi kawai babu waliyi babu shaidu, ka samu yarinya a titi babu waliyi babu shaidu, shine ko kuma ba shi bane? Ina ba da muna fahimta jama'a, wannan shine maganar da muke so mu yi yanzu, shine maganar auren mutu'a. Gashi mai Imamun Nawawi yace, ga Imamun Nawawi, ga Imamun Nawawi, ga Sharhu Muslim, ga Sharhu Muslim na Imamun Nawawi. Imamun Nawawi yace da ya kawo maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuntu nahaitukum, kuntu nahaitukum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace na kasance kuntu azintu lakum, na kasance na ba ku izini, na ba ku dama kuna yin auren mutu'a. Sai yace fa huwa haramun ila qiyamis sa'a. Amma daga yau inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, haramun ne auren mutu'a har a tashi alkiyama. Sai Imam Nawawi yace wa fihi tasrihu bi tahrimi nikahil mut'a ila yawmil qiyama. Yace wannan hadisi ya fito ƙarara ya bayyana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta auren mutu'a har a tashi alkiyama. Ina ba da muna fahimta hadisin Sabira al-Juhani, anna abahu haddathahu annahu kana ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallama faqal, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni kuntu azintu lakum fil istimta'i minan nisa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da na ba ku dama na kauda kai kuna auren nan naku na maguzanci, auren mutu'a kuna yi, da ban hana ku ba. Wa inna Allah qad harrama zalika ila yawmil qiyama. Lallai ina ba ku labari Allah ya haramta muku wannan aure naku na maguzanci, auren nan da kuke wa lokaci, Allah ya haramta muku shi har a tashi alkiyama. Faman kana indahu minhunna shay'un falyukhalli sabilahu. Duk wanda yake riƙe da ƴar mutane da sunan mutu'a to yaje ya sallame ta, yaje ya sallame ta, kada ya sake taɓa ta, ba matarsa bace, wannan abu iskanci ne, zina ne. La ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an. Sannan kuma idan ka biya ta sadakin wata biyu, yanzu kuma ka ce maka auren mutu'a din haramun ne, kada ka je ka ce ta biya ka kuɗinka. Wannan kuɗin da ka bata shikenan, ka batta ta tafi, ka batta ta tafi, koda kuwa sati ɗaya kawai aka yi, kai kuma ka biya na wata biyu, to kada ka je ka ce mata to fa sai an buga an duba percentage, ta biya ka na abin da ya rage wanda baka samu ba, tunda iya sati ɗaya ka samu. A kada kai haka. Manzo Allah ya ce la ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an. In kun biya su wannan kuɗin mutu'a ɗin to ku sallame su su tafi, ku sallame su su tafi, kada ku ce sai sun dawo muku da abin da kuka ba su. Ina ba da muna fahimta. To kaga Imamun Nawawi yana nakalto mana ijma'i na malaman musulunci. Yace an yi ijma'i cewa auren mutu'a haramun ne har kiyama ta tashi. Haka nan Ibnu Hajar cikin Fathul Bari, Ibnu Hajar cikin Fathul Bari a juz'i na 11 a shafi na 361, Ibnu Hajar shi ma ya nakalto ijma'i na malaman musulunci cewa wannan aure addinin musulunci ya soke shi, addinin musulunci ya rusa shi, addinin musulunci ya yi inkarin wannan aure na maguzanci. Wannan aure da addinin musulunci ya tarar da maguzawan Larabawa suna yi. A auri mace a ce na wata biyu, a auri mace a ce auren sati biyu. Ko da ku addinin musulunci ya kauda kai a farko, kama yanda addinin musulunci ya kauda kai game da shan giya.
Addinin musulunci bai haramta giya a farkon lamari ba. Addinin musulunci ya kauda kai, bai haramta ta ba. Hakanan mutu'a ya tarar maguzawan Larabawa suna yi, da addinin musulunci ya zo sai ya kauda kai, bai haramta su daga farko, bai haramta wannan abu tun daga farko ba. Ibnu Hajar ya ce wa qad ikhtalafa as-salafu fi nikahil mut'a, ya ce an samu saɓani akan auren mutu'a tsakanin magabata. Qala Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir ya ce jaa anil awailir rukhsa fiha, an samu wasu ruwayoyi cewa wasu sahabbai sun ba da dama ko sun ce zaka iya yin wannan aure na mutu'a. Sai ya ce amma yanzu halin da ake ciki, wala a'lamu al-yawma ahadan yujizuha illa ba'd ar-rafida. Zai ce amma yau ɗin nan da nake muku magana, an riga an yi ijma'i, ba wanda yake halatta wannan iskanci idan ba 'yan Shi'a ba.
Abbas Ga Allah yana fatawa akan cewa idan ka matsu zaka iya mutu'a.
Kun ganta nan.
In ka matsu ka je gari kaga duk mata ne ga sunan kowace da siket, kuma kaga kai ba za ka iya haƙuri ka da gida ba, in kuma kai sakaci za ka faɗa zina, to ka samu wata kuje ku yi aure. Amma yadda auren mutu'a yake a Shi'a ya bambanta da wanda Abdullahi dan Abbas ya halatta.
A wannan ai mun yi bayani. Wannan ai mun yi bayani cewa auren mutu'a wanda maguzawan Larabawa suke yi, wanda addinin musulunci ya zo ya kauda kai da farko, daga baya kuma ya haramta shi, ba shi ne wanda Abu Ja'far Muhammad ibn Yaqub al-Kulaini ya faɗa cikin Furu'ul Kafi ba, ba shi ba ne. Shi Kulaini ya ce bi ghairi waliyin wala shuhud, kawai zaka nemi 'yar mutane a titi ne, kawai abin da ya rage shine ka nemi abin nan ɗan a daidaita, sai ka sa ta, sai ku yi gaba. Daga nan sai ka tsadance da ita nawa za ta sayar maka da farjinta, shikenan. Wannan shine auren mutu'a. Zaka sai farjinta na kwana 3 ko na sati 1. Wannan shine auren mutu'a a wajen 'yan Shi'a. Amma a wajen maguzawa na Larabawa sai an nemo ubanta. Wannan aure na mutu'a da maguzawan Larabawa suke yi a zamanin jahiliya, da addinin musulunci ya zo kuma a farko bai haramta shi ba, sai daga baya. Wannan aure shi sai an nemo ubanta, sai an nemo ubanki. Kin gane? Da ita wannan yarinyar nake magana. Sai an nemo ubanki, sai an nemo ubanki tukunna kafin a iya halatta farjinki. Sai an nemo ubanki ya zo ya ce ya bayar, ya karɓi sadaki, an yi siga, an nemi shaidu, sun shaida cewa an aura wa wane ke, to sannan ne zai zama an samu aure. Amma dan kin fito social media kina tallan shi'anci da wannan ƙazamar hanya, to gaskiya ko kin samu ƴan iskan da za su kira ki, ko kin samu masu raunin imani cikin musulmi da za su kira ki saboda sun ga ƴar iska a araha, sun ga iskanci a araha, kina tallan farjinki a social media, kin samu ƴan iskan da suka kira ki, to ki tabbata ba wai aƙidar shi'ancin ce ta kawo su ba. A'a, farjinki da kika kai social media shine kawai abin da ya fito da su. Duk wanda kika ga ya kira ki, ke wannan ƴar iska da ke nake magana. Duk wanda kika ga ya kira ki, duk wanda ya ɗauki lambar wayarki ya kira ki saboda kin yi tallan wannan shi'anci ɗin, a'a, ba shi'ancin ya biyo ba, abin da kika kai social media ɗin nan shi ya biyo. Abin da kika kai social media shi ya biyo. Allah ya sa kina fahimta ta. Tunda baki da uwa baki da uba, ƴar iska ce ke a titi, ƴar bariki, idan ƴan Shi'a suka baki wani abu, zaki amfani da farjinki dan ki musu tallan addinin su, to Allah ya tsine wa wannan addini naku albarka. Allah ya tsine wannan addini naku albarka. Addinin da ba za a iya yaɗa shi ba sai an yi amfani da farjin ƴaƴa mata ƴan bariki, sai an yi amfani da farji na karuwai ƴan iska A titi, sannan a iya yaɗa wannan addini. Allah ya tsine wannan addini albarka. Allah ya tsine muku albarka baki ɗaya.
Abdullahi dan Abbas sai ce to ai kaga duk da muke ɗaurin aure ba a sa ranar gamawa. To ka samu wata kuje ku yi aure. Amma yadda auren mutu'a yake a Shi'a ya bambanta da wanda Abdullahi dan Abbas ya halatta. Shi wanda ya halatta sharadi kawai ɗaya ya karya a cikin aure na dindindin shine sa lokacin karewa. Ai kaga duk da muke ɗaurin aure ba a sa ranar gamawa. To shi na mutu'a za a zo da wali, a zo da sadaki, a zo da shaidu, a zo da siga, a zo da komai, amma sai a ce to yaushe.
Yawwa, Malam Aminu Daurawa, wannan wanda kake faɗa shine auren mutu'a wanda maguzawan Larabawa suke yi, wanda addinin Musulunci da ya zo da farko ya kau da kai, kama yanda addinin Musulunci ya kau da kai game da giya. Addinin Musulunci da ya zo ya bar giya, ba a haramta ta ba. An ɗau wani lokaci da musulmi da wanda ba musulmi ba duk suna shan giya domin ba a haramta ba. To shi ma nan an ɗau wani lokaci da musulmi da wanda ba musulmi ba duk suna auren mutu'a. Duk suna auren mutu'a. Daga baya sai addinin Musulunci ya haramta shi wannan aure kama yanda addinin Musulunci ya haramta giya. Yawwa, to kaga wancan shine auren mutu'a wanda aka tarar da maguzawa na Larabawa suna yi. To amma wanda wannan yarinya take faɗa ita ce zina. Zina ne. Shine kawai zai a nemi yarinya a titi, ka same ta a titi shikenan ka gama. Kawai daga nan sai dai ku tsadance ya za a yi.
Shine sa lokacin karewa. Ai kaga duk da muke ɗaurin aure ba a sa ranar gamawa. To shi na mutu'a za a zo da wali, a zo da sadaki, a zo da shaidu, a zo da siga, a zo da komai, amma sai a ce to yaushe zai mutu. Sai ce to, sai ka ce to ni dama abin da ya kawo ni ƙasar nan karatu ne, kuma shekara 4 zan yi, don haka an ɗaura auren nan zuwa shekara.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ya Sheikh, shi ma a Shi'a duk ɗaya ne. Shi'an shi ma haka na sha yin bayani cewa wasu
Duk ɗaya ne a gidan ubanwa. A gidan uban waye ya zama duk ɗaya? A gidan uban waye? Ke kin ɗauka shi an cin shikenan in kika sa hoda kika fito kika abin nan shikenan an gama shi an cin kenan? A gidan uban waye ya zama ɗaya? Ba sai ki karanto mana ba? Ki karanto inda yan Shi'a suka ce akwai ana waliyi, akwai waliyi, akwai shaidu. Ni na karanto inda Kulaini ya ce bi ghairi waliyin wala shuhud. Bi ghairi waliyin wala shuhud. Kawai lambar wayarki za a nema kawai a kira ki. Duk wanda ya kira ki kuma sai ya gaya miki inda yake. Ya aiko miki da kuɗin mota. In zai haɗa miki da kuɗin iskancin da za ku yi sai ya haɗa ya turo miki. Daga nan sai ki taso kawai. Wannan shine kawai. Amma ba wani duk ɗaya yake. Ke kina gani yanzu aka nemo ubanki aka ce a ɗaura aure, za a aure ki na sati ɗaya ko za a aure ki na dare ɗaya, kina ganin ubanki zai bayar? A to shikenan, gaya mana ina ubanki yake. Gaya mana ina ubanki. Gaya mana inda ubanki yake. Sai mu same shi mu ce to gashi idan kina da uban kenan. Idan kina da uban kenan, ina ubanki zai bada aurenki na awa 2? Ina ubanki? Yanzu shikenan, yanzu wannan addini na Shi'anci haka zai dinga fito mana da waɗannan ƴan iskan mata ƴan bariki suna tallan wannan iskanci a social media. Jama'a, jama'a, idan ba a taka musu burki ba kuna ganin babu matsala? Kuna ganin babu matsala? Kada wani ya ce wai an zafafa mata wai kaza da kaza, bai kamata ba a yi mata da sanyi. A'a, irin waɗannan ƴan iska ƴan bariki ya su ne za a ce an zafafa musu.
Kuna ganin idan ba mu yi haka ba, ba za a samu matsala ba kuwa? Idan wannan ta fito ba wata ma za ta sake fitowa ba? Zai koma social media ana tallan iskanci da karuwanci? Ina fata muna fahimta jama'a. Ƴan Shi'a sun bi da hanyar da za su bi su yaɗa shi'ancin, amma yaƙi yaƙi yaɗuwa. Sun shiga shafukan ƴan ɗariƙa, sun yi amfani da ƴan ɗariƙa, ko ƴan ɗariƙa sun yi ƙoƙarin shigowa da al'umma shi'anci, amma baƙin jini na wannan aƙida ta shi'anci ta kasa samun mabiya. Baƙin jinin da Allah subhanahu wataala ya jarrabe su da shi, babu wata aƙida baƙa mai baƙin jini a idan al'umma irin wannan tsinanniyar aƙida ta Shi'a. Allah ya ƙara tsine mata albarka. Wannan tsinanniyar aƙida ta 'yan Shi'a, aƙida wacce ni dai ban taɓa sanin aƙida tsinanniya a faɗin duniya irin wannan aƙida ta Shi'a ba. To yau sun tabbatar wa al'umma cewa wannan aƙida ta su aƙida ce da Allah ya kwashe mata albarka. Tsinanniyar aƙida ce 100%. Ta yanda an kasa yaɗa ta a cikin al'umma yanzu da karuwai ma daga titi za a dinga amfani. Yanzu malaman da ake biya suna baƙin rawani su fito a shafuka na 'yan ɗariƙa don su yaɗa wannan shi'anci, an yi an yi an yi an yi sun kasa zabarun koda mutum ɗaya. To za a dinga nemo karuwai da 'yan iska. Za a dinga nemo mata karuwai da 'yan iska suna fitowa social media suna cewa ai auren mutu'a ya halatta. To za su samu masu raunin imani cikin musulmi da za su dinga kiransu a waya don su neme su don yin iskanci da su. To suna ganin suka yi haka kama sun samu kwastoma, an samu ƙarin 'yan Shi'a. A'a, ba ƙarin 'yan Shi'a ba, ba ɗan Shi'a ba ne wannan da kuka zabarce shi da 'ya mace, ba ɗan Shi'a ba ne, ba ɗan Shi'a ba ne, ɗan iska ne kawai, iskanci ya je yi. Kun gane 'yan Shi'a? Wanda kuka zabarce shi da ita wannan yarinyar, ko mutum nawa ta yi muku zabari daga musulmi, ba 'yan Shi'a ba ne, wallahi 'yan iska ne kawai, iskanci ne kawai ya kai su, kuma da sun kammala za su dawo. Kuma wallahi da kun za in kuka da zarar kun zagar musu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi za su yi muku raddi. Su ce muku kai mu fa ba zindiƙai ba ne, mu fa kawai 'yan iska ne, mu kawai 'yan matan da kuka saki a social media su suka yi zabarin mu, kuma abin da ya kawo mu shine kawai wannan iskanci. Amma a zagi sahabban manzon Allah tare da mu, wallahi ba za a yi haka ba. A soki alƙur'ani a ce alƙur'ani bai cika ba, a'a, ba da mu za a yi wannan iskancin ba. Amma dai ba da mu za a yi kafirci ba, amma dai in wannan 'yan matan ne kuka saki a social media, to za mu iya biyo su saboda iskanci. Da haka kada ku yi tunanin wai kun ƙara wa 'yan Shi'a mutane. Kada ku yi tunanin kun aiko waɗannan 'yan matan sun sa jambaki da hoda. Jambaki da hoda na karuwai sun sa a social media, sun yi muku zabarin mutum kaza. Kada ku ɗauka wai adadin 'yan Shi'a ne ya ƙaru. A'a, 'yan iska ne waɗannan, ba 'yan Shi'a ba ne. In ba haka ba, ku gwada zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gabansu, ku ga. Ku gwada sukan alƙur'ani a gabansu, ku ga. Ku gwada zagin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gabansu, ku gani. Za ku gane cewa zindiƙai ne ko kuma 'yan iska ne. A 'yan iskan gari ne, iskanci kawai suka zo taɓawa, amma ba su yadda da wannan kafirci da zindiƙanci da kuka gina addininku a kai ba. Ina fata muna fahimta jama'a.
Ana an yi posting ka zuwa wani gari. A garin nan ka je za ka yi wata 6, musamman ma a ce kamar ko an tura ka kudu, kana arewa an turo ka kudu, za ka yi wata 6, wata kaza.
Kai, abun ma abun haushi, abun takeici. Da Allah ku rabu da ita. Ku rabu da ita. Ku rabu da ita. Ai Allah ya gama wulaƙanta ki. Ai Allah ya gama wulaƙanta ki, ba kya buƙatar wani raddi ma. Allah ya gama wulaƙanta ki. Allah ya gama wulaƙanta ki tunda dai har Allah ya jarrabe ki da wannan musiba, Kika fito social media kina tallan farjinki ga al'umma, kina tallan farjinki a social media, ai Allah ya gama wulaƙanta ki. Wannan wulakanci kuma ne bayan wannan? Wannan wulakanci ne kuma bayan wannan? Wannan wulakanci ne bayan wannan? Tunda Allah ya jarrabe ki kika fito social media kina tallan farjinki, wannan wulakanci ne ya rage bayan wannan? Abin da ta faɗa cewa wai shi an ci ma wai sai da waliyi da shaidu, to yanzu muna neman ita wannan matar ta kawo ubanta, ta kawo ubanta a zo a ɗaura auren a social media mu gani. Ta kawo ubanta, a kawo ɗan shi'a, a yi ɗaurin auren a social media, a ɗaura aure na awa 2 mu gani. A samo wata 'yar shi'a wacce ubanta zai ba da aurenta na awa 2 ya aura wani ɗan shi'a. Idan za a ɗaura auren a yi mana bidiyo ko da na minti 5 ne mu gani. Shine kawai abin da muke so a yi. Idan kuka yi haka, to kun tabbatar mana cewa 'yan shi'a idan za su yi auren mutu'a, za a nemo uban yarinyar, a nemo waliyinta, a nemo sadaki, a kawo shaidu. Da Allah a ɗaura auren, a ce auren na awa 2 ne, a nemo uban yarinyar, ubanta na gaske, uban da ya haife ta. Kamar ita wannan 'yar barikin, ki nemo ubanki, ki nemo ubanki, ki nemo kuma wanda zai aure ki awa 2. A ɗaura auren da Allah a yi bidiyo a turo mana abin nan, a turo mana social media mu gani. A turo ubanki mu ga ya ba da aurenki na awa 2. Ko ba haka ba? 'Yan iska marasa mutunci. Ina ba da muna fahimta yan musulmi. Da haka wannan duk ba abu, wannan shine abin da ya dace. Wannan shine abin da ya dace, kada wani ya ce ai abin ya abin nan ko an zafafa ko kaza, da babu zancen zafafawa. Babu zancen zafafawa. Waɗannan 'yan iska dole a taka musu burki da hanyar da ta dace.
Sai in Allah muku rahama, kun ji hujjoji daga bakin Malam Baffa Hotoro waɗanda suke kunyata waccan 'yan Shi'a wacce take ƙoƙarin ruɗar da tunanin mutane, take kiransu zuwa ga abin da zai haifar da ɓanna. Zan so in bujuro da su tambayoyi da na taɓa yin su da jimawa. Waɗannan tambayoyin su ne kamar haka. Tambaya ta farko shine, ta yaya za a yi a bambance tsakanin wanda ya zina da wanda ya auri mutu'a idan aka same su sun kaɗaice? Misali, da za a samu wani saurayi da wata budurwa sun kaɗaice, sai ake zargin cewa zina za su aikata, aka zo aka kama su ko kuma aka zo aka same su tarbiyyar taɓarya, ta za a tantance cewa wato zina suka yi ko auren mutu'a suka yi? Idan suka fito suka ce ai su mutu'a suka yi, da wace hujja da wani dalili za a tabbatar da hakan? Tunda a wajen 'yan Shi'a auren mutu'a baya buƙatar shaidu, baya buƙatar waliyai. Kawai mace a titi, kamar da malamar Hoto ke ta ba da misali, namiji zai ganta ko ya ganta a social media ya kira lambar ta, ƙarshe su haɗu su yi auren mutu'a. To ta za a bambance idan an kama mazinata a tantance wannan zina ce, wannan mutu'a ce? Tambaya ta biyu, idan aka samu ciki, ta za a tantance cewa wannan cikin ɗan shege ne ta hanyar zina, wannan kuma ta hanyar mutu'a ne kamar da kuke halatta auren mutu'a? Tambaya ta uku, ta za a tantance tsakanin 'ya'yan da aka haifa ta hanyar mutu'a da 'ya'yan da aka haifa ta hanyar aure? Tambaya ta huɗu, idan aka samu uba wanda yake da 'ya'ya mata guda uku ko huɗu ko biyar, sai aka samu wani ya zo daga wata jiha, ɗan kasuwa ne, yake neman macen da zai mutu'a da ita, sai mutu'a da 'yarsa guda ɗaya. Sai wani ya zo daga wata jihar, shi ma na neman 'yar da zai mutu'a da ita, yayi da 'yarsa guda ɗaya. Gaba ɗaya 'ya'yan nan aka yi mutu'a da su, kowace ta samu ciki. Wannan ya tafi ya bata da ciki, wannan ya tafi ya bata da ciki. Ya uban zai da wannan cikin? Wa zai ɗauki nauyin ɗawainiyar waɗannan cikin? Tambaya ta biyar, idan an haifi 'ya'yan, ta za a tantance su waye iyayensu? Misali, an samu guda daga cikin mutum biyar ko shida ko 10 sun taɓa yin mutu'a da ita, ƙarshe ciki ya bayyana. Ta za a tantance waye ubansa? Duk waɗannan tambayoyin 'yan Shi'a ba su da amsarsu, domin amsoshin nasu suna komawa ne zuwa ga irin amsoshin da za a ba da game da zina. To da wannan muke ƙara jan hankalin al'ummar musulmai da su yi takatsantsan da Shi'a. Su yi takatsantsan da Shi'a, za a kiraye su zuwa ga abin da zai dilmiya su zuwa ga halaka. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare mana aƙidar mu da ta zuriyar mu, ya kare mu daga sharrin fitinannu masu yaɗa sharri a cikin al'umma. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.